Bidiyon mu ne bidiyo ne da zai kawo mana muhimman application wanda ya kamata yanzu ka ɗauko su ba tare da ɓata lokaci ba. Da haka in kana so ka san waɗannan wasu irin application ne, biyo ni cikin wannan bidiyon. Yan channel da ta ɗaunin wannan bidiyon ita ce Muradin Ku TV. Muradin Ku TV channel ce mai matuƙar amfani wanda take karanta littafi, littafin soyayya da na abin al'ajabi har ma da na yaƙi. Da haka gashi littattafai ne za ka ga masu daɗi, in kan yanzu ka kunna sauti za ka ji sauti ne mai kyau ana karanta shi, littafi ne da daɗi. Sautin na tabbata da in kana misali kana kallon wannan bidiyon ko kuma ce kana jin wannan bidiyon za ka ji eh wannan ya dace, inda ya kamata a dan faɗi magana da ƙarfi za a faɗa, inda ya kamata kwantar da sauti za a faɗa. Da haka na tabbatar da wannan channel din za ta iya burge ku. Ku zo ku taimaka ku ba shi ƙarfin gwiwa da yi mai subscribe domin ku ƙara mai ƙarfin gwiwa ya ci gaba da kawo irin bidiyo irin wannan wanda na tabbata da za su iya burge ku. Za mu ajiye link din wannan channel din a ƙasa gurin description, sai ku taimaka ku je ku ba shi ƙarfin gwiwa yadda baya tsammani. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Ne naku Hamza Salisu, wannan shine account ɗina na Instagram wanda yake buƙata ya bibiye na a ciki. Kamar yadda muka faɗa yan uwa, bidiyon nan namu bidiyo ne da zai yi bayani akan wasu application guda uku wanda na tabbata da za su burge ka kamar yadda suka burge ni. Dan haka ba tare da na matsa ma da bayani ba, biyo ni kai tsaye ga wannan wasu irin application ne. Ok dan uwa, kafin mu shiga cikin bidiyon, in yau ne farkon zuwan ka wannan channel din ko kuma ka manta baka danna alamar subscribe ba ga wannan channel din, ka taimaka a ƙasan wannan bidiyon za ga wata kalma an rubuta subscribe, sai ka taimaka ka danna mana ita. Bayan ka danna ta sai ka danna alamar ƙararrawa ta da mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. In wannan bidiyon nawa ya burge kada ka manta ka danna mai alamar liking domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa. Yanzu mu shiga cikin bidiyon. Application na farko da zamu bayani a kansa a wannan bidiyon shine Venlo. Wannan application ne mai matuƙar amfani. Don watsa na faɗa ma mene amfaninsa kai tsaye. Amfaninsa shine kamar yadda kuka sani kuna ɗora story ko kuma na ce muna ɗora story a WhatsApp, amma za ka ga lokacin da ka zo ɗora shi in bidiyon naka yana da kiliya za ka ga an rage mai joda, ma'ana an rage mai haske, an rage mai nauyi, WhatsApp ya rage mai waɗannan abubuwa. Kai kuma watakila baka so wannan hoton naka da zaka ɗora ko kuma bidiyon naka da zaka ɗora baka so ga an rage mai wannan nauyi. Da haka wannan application fikirar sa ta gaske shine zai baka dama duk bidiyon da kake so ka dora ko kuma hoton da kake so ka dora, WhatsApp ba zai rage mai nauyi ba. Kuma abin da ya fi burgewa wannan application din shine zai baka damar ka ringa kallon status ɗinka ko kuma ka dora status ɗinka ya cika fuskar wayarka. Kamar yadda kuka sani status ɗin zaka dora shi na bidiyo za ga ɗan ƙaramin bidiyo ko kuma ɗan ƙaramin fuska zai kawo, amma wannan application ɗin zai baka dama ya cika fuskar wayarka ta yadda za ka kalle shi kamar yadda kake kallon bidiyo a wayar. Yan uwa, kamar yadda muka faɗa, duk wani application da zamu yi bayanin shi a wannan bidiyon za mu ajiye muku shi a ƙasa gurin description, sai ku duba ku je ku ɗauko shi kai tsaye, ba sai kun zo cikin Play Store kun nemo shi ko kuma kun rubuta sunansa ba. Kai tsaye yanzu misali za mu zo misali ga wannan shine application ɗin kamar yadda kuke kallo, sai ka zo ka danna shi haka. Ka je Play Store ka yi installing ɗinsa, ka gama komai, ya zo kan wayarka kenan kamar yadda ya zo kan wayarta. Sai ka shigo haka. Kamar yadda kuke kallo, in ka shiga application daman zai ce ma ka yi kaza kai kaza, wannan abubuwan da muka saba yi kullum, wannan ba sai mun tsaya mun yi bayanin shi kamar da ba. Kai tsaye yanzu na son kowa ya gane wannan abu. Kai tsaye misali zai kawo ma wannan fuskar, bayan ka gama sita-sitan kenan zai kawo ma wannan fuskar, sai ka zo misali ka danna ka zaɓi bidiyon da kake so ka sa shi a story naka. Misali yanzu a ce na zaɓi wannan bidiyon kamar yadda kuke kallo, sai misali na ɗau lokaci daga nan zuwa nan shi nake so bidiyon, kamar yadda kuka gani tsana kunna muku bidiyon ku gani ga shaka, saboda copyright na magana gwaran na ɗan kashe shi, sai na ce okay. Gashi kamar yadda kuke kallo, gashi na yanzu ya fara processing, haka zai yi processing, yana gamawa yanzu zaka sa shi a wannan ɗinka a story ɗinka na WhatsApp kai tsaye ba tare da sun rage ma ƙarfin shi ba ko kuma kiliyarsa. Kamar yadda kuka sani dama suna rage kiliyarsa in yayi nauyi, kuma yana zuwa a haka ɗan ƙaramin scale haka, amma wannan zai je a babban scale ta yadda kowa zai gan shi yadda yake ya kamata kowa ya gansa. Da haka in ya gama processing zan dawo muku. Yan uwa, kamar yadda kuke kallo gashi nan yanzu ya gama. Bayan ya gama kai tsaye sai na zo kawai na danna nan saving haka. Bayan na danna save, yanzu haka zaka iya tura wa yan uwa, nan kuma zaka iya ɗan ka ji bayanin akan wannan application ɗin. To kai tsaye sai mun fito haka.
Mu ce yes, mu zo mu shiga cikin WhatsApp ɗin namu. Misali haka, ka je ka nemo WhatsApp ɗinka, ka zo ka shiga WhatsApp ɗinka, sai ka je gurin story ka da ka saba sawa, sai ka shiga story naka. Gashi misali yanzu sai na zo gurin story, misali da sabi ina son na ɗora bidiyo. Kamar yadda kuke kallo, gashi wannan shine bidiyon namu. Gashi na haka za ku gan shi. Yanzu mu di playing ɗin shi. Kun gan shi yanzu na rage, na kashe sautin sa ne saboda bana so ya takura. Kun ga clear, ga komai. Yanzu ka taɓa ganin misali story a haka inda mutum bai haka ba? To ta wannan hanyar za ka sa storin ka mai kyau wanda mutum malam sai ya yi mamaki a HD ba tare da WhatsApp ya rage bidiyon naka kyau ba, ko na ce clear da ƙarfin yan kamar yadda kuke kallo. Gashi na haka komai ya fito sosai HD, kuma kai tsaye zaka tura shi, amma ni yanzu bana son tura shi kai tsaye, kawai na fito na dawo haka. Kuma application din yana da abubuwa da yawa, zaka iya dubawa ka gani, saboda na tabbata da zai burge ka wannan application din. Application na biyu a wannan bidiyon shine Horizon. Wannan application ne mai matuƙar amfani wanda ya yi masifar burge ni, ko kuma na ce ya burge ni sosai. Amfaninsa shine zai sa waya ka zama stable haka, ta yadda ko da za ka ringa juya ta kana ɗaukar hoto ko kuma kana ɗaukar bidiyo, za ga za ta tsaya a kai tsaye kamar ka yi amfani da stable ko kuma abin da yake riƙe kyamara. Na tabbata da wannan misali mutum yana ɗaukar hoto gurin biki ko kuma gurin suna ko wani abu da ya makamancin wannan, zai baka damar ka ringa ɗaukar bidiyo daidai a tsaye ba tare da ya baka matsala ba. Na tabbata muku da wannan application ɗin zai burge ku, ni ma kaina ya burge ni. Ta yadda za ka yi amfani da shi, wannan shi ma kai tsaye na ce zan ajiye muku shi ma link ɗinsa a ƙasa wurin description. Ko in ka danna zai kai ka, ka je ka ɗauko shi a sauƙaƙe. Kai tsaye bayan ka ɗauko shi, ka yi installing ɗinsa, ya ɗan tambaye ka abubuwan da ya kamata ka cike mai. Kai tsaye za ka zo nan, misali zai zo kan wayarka kamar haka, sai ka zo ka shige shi kamar yadda na shiga nawa. Menene amfanin wannan application ɗin? Wannan amfaninsa shine misali yanzu kamar waɗanda suke irin tafiya ko kuma misali suna wani gurin party ko kuma suna gurin walima, suna ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. Misali kawai bidiyon naka, misali kamar yadda kuka sani, in mutum yana ɗauka haka yake yi, yana hannun shi yana rawa, yana abubuwa kamar haka. Amma yanzu in dai zaka ɗau hoto ko kuma bidiyo, ko da hannun naka yana rawa, yanzu misali za ku gani idan na haka, duk da ba lallai ya fito haka ba, hannuna yana rawa, to amma shi rawar tashi ba zai damu ba, kawai iya nan ɗin zai ɗauke shi a scale mai kyau. Yanzu ka tsaya ku gani haka, ga shi haka. Misali yanzu sai na shiga wannan bidiyon, kun ga yanzu ya mai da shi a tsaye iya daidai yadda yake, ko duk wata rawa da aka ba zai nuna ba. Da haka wannan misali duk wanda yake irin da waya mai kyamara sosai zai iya amfani da ita, sai a zata kamar yana amfani da gimbal wanda yana da tsada sosai. Da haka na tabbata da wannan application din yana da amfani sosai. Kuma in ka zo ka duba, kuma ba iya bidiyo ba ne, za ka iya zuwa misali ka ɗau hoto ko kuma ka ɗau menene hoton gaba ko na baya. Misali yanzu mu ɗau hoto na gaba, ga shi haka kamar yadda kuke kallo, ga kyamara, mu ce yanzu mu ɗauka hoton. Kamar yadda kuke kallo, yanzu kana zuwa ka shigo haka, za ka ganta ka gan shi a daidai, hoton ya ɗau kyau. Kuma misali yanzu haka in ka gan shi za ka kama a karkace suke, ita ba ruwanta da karkacewar da waya ka tai ko kuma hannun ka tai, ko waya iya in nan ɗin da ta ɗauka ko shi za ta ɗauka ta sa shi a yadda ya kamata. Misali yanzu haka na karkatar da wayar ta haka kamar yadda kuke kallo, na danna ɗaukar hoton, to za ku gani hoton yadda yake haka zai nuna mu. Kun gani ga hoton yadda yake haka ya nuna. To wannan shine amfanin wannan application din. Application na uku kuma na ƙarshe a wannan bidiyon shine Picnic. Wannan application ne mai amfani sosai, zai iya burge ka saboda yana da abubuwa masu yawa sosai, musamman ma ka kunna mai network. Wannan application din mene amfaninsa? Amfaninsa shine zai baka damar ka ringa canza hotonka kala, ka sa mai duk wani abu da kake so. Misali kana so ya canza kala ko kuma ɗan saman shi kana so ya canza kala kaza, irin waɗannan abubuwan da hoto yake buƙata. Kuma za ka iya ɗaukar hoton kai tsaye ka canza mai kala, sama ka canza mai kala, ƙasa ka canza mai kala, ka dai duk abin da ya kamata ka yi wa hotonka. Na tabbata da wannan shi ma zai iya burge ka. Yadda za ka yi amfani da shi, za ka yi amfani da shi ne da wannan hanyar.
Shi ma wannan kai tsaye zan ajiye maka link ɗinsa a ƙasa gurin description, sai ka je ka ɗauko shi a sauƙaƙe. Kai tsaye bayan ka yi installing ɗin shi, zai zo kan waya kamar haka, sai ka zo ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai kawo ma fuskar haka. Shi ma wannan application ne mai matuƙar amfani. Kamar yadda kake kallo, gashi kala ma tana canza, kuma waɗanda suka yi designing ɗin application ɗin nan sun yi ƙoƙari sosai, saboda application ɗin ya burge ni ko ni matuƙa. Yanzu misali a ce kana da wani foto, kana so ka ɗan ringa canza mai kaloli haka, misali wanda kalolin nasa ma malam kaloli ya ke ɗorawa na musamman. Misali yanzu haka na zo na samu wani foto haka, misali yanzu na samu wannan foton, a wannan ƙaramin foto ne, na zo na samu misali wannan foton wanda misali ma za mu fi ganin canji. Yanzu na zo na sa mai haka, kun gani haka kaloli. To wannan ma ƙaramin foto ne, za mu yi ƙoƙari misali cancel, mu yi ƙoƙari mu samu AA6, mu samu irin foto mai ɗan doguwar fuska haka wanda ba ƙarami ba ne. Yanzu misali mu ɗau foton nan, gashi nan misali in ka ɗau haka, gashi za ga abubuwa ne masu kyau sosai wanda zai yi ma amfani, wanda yanzu kalli wannan ya canza wa gurin kala, kaga wannan da hadarin da komai ya yi kyau sosai. Gashi wannan yana da matuƙar amfani wannan application ɗin. Wannan kenan ana magana misali in foto ne da kai wanda za ka ɗan gyara mai abubuwa. Misali yanzu ji wannan da Allah, kaga wannan ma za ka iya canza mai komai, ka rage mai komai duk yadda kake so za ka iya yi amfani da shi. Za ka iya in ka gama kawai sai ka zo ka nan kai 7. To ni yanzu ba 7 zan ba, na je exit. To wannan abin da ma ya shafi iya in ka ɗau kana da foto kenan kana so ka ɗan canza mai kala. To yanzu misali a ce baka da foton, foton kake son ka ɗauka, za ka zo ka shiga gurin kyamara kamar yadda kuke kallo, ga shaka kyamara ce. To yanzu tunda da muna nunawa ne ba ɗaukar foton zan yi ba. In ka zo misali duk kalan da kake so a nan, za ka iya zuwa nan ka zaɓi kalar da kake so, kuma za ka iya zuwa nan sai ka ɗan caccanza misali yanayin kalar da kake so. Misali yanzu haka sai na zo na danna wannan, bayan na danna sai na zo na ɗan canza mai irin kalar da nake so. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. In wannan bidiyon namu ya burge ka, kada ka manta ka danna mai alamar liking, domin kullum muna ƙara faɗa liking ɗin yana ba mu ƙarfin gwiwa.